Hankula sun karkata duba da yadda 'yan Nijar suka taru a dandalin da suka kira dandalin ƙwatar 'yanci a birnin Niamey. Yanzu haka dai za a iya cewa hankula sun karkata yadda ake gudanar da murna da kuma shagulgula da kuma zanga-zangar lumana ta korar ƙasar Faransa daga ƙasar ta Nijar. Wannan dai za a iya cewa wani sabon al'amari ne tun bayan kwato kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sojojin kuma ke ci gaba da samun goyon bayan al'ummar ƙasar ta Nijar, wanda hakan ke nuni da cewa tabbas Nijar ta kamo hanyar samun 'yancin kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mu mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe kuma na alamar ƙararrawa, ku da bidiyon namu alamar shike, sai ku sharing ɗinsa. Yanzu haka dai za a iya cewa dubun dubatar matasa ne maza da mata suka yi dandazo kuma a wato kusa da ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke Niamey. Wannan da ya taruwa da al'ummar suka yi suna nuna adawarsu da ci gaba da kasancewa da ƙasar ta wato ne wato a wato ƙasar ta Faransa ke yi a ƙasar Nijar, wanda suke ganin cewa hakan wato na iya kawo musu cikas, kuma hakan shine ya hana su yanci a ƙasar su. Sai dai kuma a ɓangare guda ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, tana nan zaune daram a ƙasar ta Nijar, sakamakon cewa ai ita tana yaƙi ne da wato masu tayar da ƙayar baya, amma kuma yanzu haka tana zargin cewa al'ummomin ƙasar ta Nijar na ƙoƙarin hana ta aikin ta. Wasu da dama dai na ganin cewa matuƙar babu lauje a cikin naɗi, ya kamata ƙasar ta Faransa ta tattara ya nata ya nata ta bar ƙasar ta Nijar, tunda dai su ba sa buƙatar zaman nata. Mutane da dama na ganin cewa tamkar shugaba Bazoum da aka cire kamar an yi wani zalunci da kuma kwacen mulki. A gefe ɗaya kuma sojojin na cewa sun yi haka ne domin kishin al'ummar ƙasar tasu ta Nijar da kuma kwato 'yancin ƙasar, wanda ake ganin cewa dai akwai taɓarɓarewa da kuma yin amfani da Turawa. Turawa dai na yin amfani suna juya wasu shugabannin ƙasashen Afirka. Haka dai ake yi mu Muhammad Bazoum ɗin irin wannan zargi cewa ƙasar Faransa ce ke amfani da shi ko kuma ita ce take mulkar Nijar a fakaice.